Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na 20. A kashi na 19 na tambaye ku shin a karanta jawabin malama ko a tsallake, inda kuka ba da amsoshinku a wajen comment. Sai dai mafi yawanci sun zaɓi da a karanta jawabin malama domin za su amfana. Hakan yasa na karanta, amma ga wanda baya son jin jawabin malama zai iya tsallakewa zuwa minti na 18. Amma fa gaskiya jawabin yana da fa'ida ga mai sha'awa ya saurara. Ranar Juma'a aka ɗaura masa aure kan sadaki 600,000. Dadi cewa ya sauƙaƙa sadaki shine albarka aure, Ubangiji Allah ya albarkaci wannan aure. Rana aka kira matashiyar malaman na mai fasaha da ilimin addini, Malama Maryam Garkuwa, don ta yi wa amare wa'azi akan aure har da ma iyaye da 'yan mata. Ta fara jawabinta cikin muryarta mai sanyi da jan hankalin mai sauraron ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan da nan waje ya tsit saboda muryarta ta yi tasiri a kunnuwansu, suka amsa ta yi addu'a buɗe taro ta fara jawabinta. Wannan wa'azi ne akan aure da kuma halin da rayuwarmu take ciki, wato mu mata. Alhamdulillahi, shi aure sunna ce ta manzon Allah, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawan yan uwa mata kuna ɗaukan aure kamar yadda kuke kallo a fim ko kuke karantawa a novel. Kada ku bari wannan yayi tasiri a cikin zuciyoyinku. Aure bauta ne, bauta Allah subhanahu wata'ala, sannan zaman lafiyarsa shine biyayya. Da yawan ku kun san wannan kalmar ta iyaye da kakanni, wato yi na yi bari na bari. A baki kam akwai sauƙin faɗa, aikata ta akwai aiki babba. Wannan kalmar kakanninmu suke amfani da ita wajen yi wa kowace mace nasiha, musamman a daidai wannan lokacin. Shin yaya biyayya take? Ta yaya zaki zama mace mai biyayya? Hanyoyi ne da yawa, ga kaɗan daga ciki. Tun farko ki sa ranki cewa aljanna ki ke nema, zaki yi komai don Allah, sannan ki kauda kanki ki kuma maida mijinki wani babban mutum mai kima da daraja a wajenki. Ki bashi kwarjini a wajenki. Kiyaye abubuwan da suka shafe shi, sannan kiyaye aikata abin da baya so. Idan ya umarce ki da abu, idan har ba sabawa Allah ba ne, ki gaggauta yin sa. Kada ki yi tunani ai mijinki na son ki kuma mai haƙuri ne, zaki taka shi sarranki ba zai damu ba. Idan ya ƙyale ki, kina ganin Allah zai baki? Wa ya faɗa miki soyayya tana ɗorewa babu kyautata wa juna? Duk irin san da yake miki, muddin kina masa abin da kika ga dama, wallahi sunan ki sori. Ko da baya miki magana, kima ki tana raguwa a wajensa. Haka baki da kwarjini ko misƙala zarratin, hasali ma kallon ki yake mara tarbiya, mara ilimi. Duk kuwa yawan ilimin naki ya zama a banza tunda ba za ki masa biyayya ba. Ba ki girmama shi balle in ya hana ki ki hannu. Idan kuma kina takama da kyau, ke kyakkyawa ce, dan haka bari na juya shi san raina. Wa ya faɗa miki zaki cuci mijinki Allah ya barki? Haƙƙinsa ya dinga bibiya ki kenan, duk inda kika yi aure ba za ki taɓa jin daɗin mijin naki ba. A ƙarshe ma haka zai ta azabtar da ke duk da kyan naki. Saboda haƙƙin wancan mijin naki da kika azabtar, wanda kika raina, ba kiya masa biyayya. Mata, mu girmama aure, mu girmama mazajen mu, mu yi musu biyayya, dan shi zai kai mu ga samun rahama Ubangiji. Kada ki yi tunani kin karanta Nobel kin ga yadda miji yake tsananin son matarsa, take taka shi tana wulaƙanta shi amma yana biye da ita. Dan haka bari na gwada na mijin in gani ma yana so na. Ikon Allah, shin kin manta tunanin wata kika karanta? Kirkirar wata ne, kin sanya tsakanin wacce ta rubuta da nata mijin? Ta yaya zaki haɗa rayuwarki da rayuwar Nobel? Rayuwarki daban, wacce kika karanta daban. Ki yi ƙoƙarin ɗaukar abu mai kyau ki bar wanda kika san hankali ba zai ɗauka ba. Matsayinki na mace wacce za ta zauna a ƙarƙashin wani, ki mai da kanki mai sauƙin kai, mara kafiya, mai jin tsoron ɓacin ran mijinta. Babu abun kunyar da ya wuce ki mai da mijinki tamkar ɗanki. Ta yaya zaki rayuwa ke kike juya? Ta yaya zaki rayuwa ke kike juya wanda ya dace ya juya ki? Ta yaya zaki rayuwa ke kike juya wanda ya dace ya juya ki? Kina ganin idan kina juya mijinki rayuwa ki mai kyau? Kina da abin da zaki ce wa ubangijinki subhanahu wata'ala? Idan kika yi sake kina ganin kin fi ƙarfin ya juya ki, zuwa zai ya auro wata, maybe ma wacce zai auro bata kai ki ba, kin fita komai, kin fita wayewa, kin fita iya girki, kin fita iya kula da shimfiɗa, kin fita kyau. Bai hana ta ƙwace miki miji saboda ta fi ki biyayya, ta fi ki tsoron ɓacin ransa, ta fi ki sanin darajarsa, sannan sama da ita yake, ta san sama da ita yake, dole ta yi masa biyayya ta kyautata masa. Ke kuma ki je ki yi ta jan kanki, wato ki je ki yi ta jan class, bakin ciki yayi miki illa, sannan kuma Allah baya tare da ke tunda ya ce ki yi kin ki. Biyayyar miji Allah ne ya ce a yi, ya zama tilas kiwo mijinki biyayya. Kin ki ba kya tare da Allah, ba kya tare da mala'ikun rahama, shikenan komai zai shaɓe miki. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa mazajen mu biyayya. Ko da shi yana cutar ki, ki bar shi da Allah. Ki dage da yi muku addu'a, kina mishi addu'a Allah shirya miki shi. Insha Allah Allah yana jin ki, yana kuma ganin duk irin zaluncin da yake miki, zai kuma saka miki, dan Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Idan kina so ki juya mijinki juyawa ta hankali da ilimi, to ki masa biyayya, ki kyautata mu'amalarki, ki tsaftace jikinki, ki gyara kanki, sannan ki dogara ga Allah. A kullum ki dinga neman ɗauki daga Allah. Insha Allah tunda kina tare da Allah, shi ma Ubangiji yana tare da ki. Sai magana akan gyara. Maganin ni'ima. Subhanallah, yar uwa, kin san kanki kuwa? Kin san illar shan maganin mata? Kada ki tunanin shan maganin mata shi ke ƙara ni'ima. Bari in baku wani misali.
Kina shan kunu kwaf ɗaya a rana, idan kika sha zaki ƙoshi, za kuma ki daɗe baki ji yunwa ba. Wata ran saboda jin daɗi kin ɗauko kunun nan naki kwaf ɗaya zaki sha, sai kika ga bari ki ƙara masa ruwa yanda zai yi afki. Sai kika zuba masa ruwa kwaf biyu sai ya zama kwaf uku. Kin ga kunun nan zai tsinke ya koma gashi nan dai, amma fa yayi afki. Kika ɗibi kwaf ɗayan nan da kike sha kika sha. Baki daɗe da sha ba kika ji yunwa. Kika ƙara shan kwaf ɗaya kika ji kin ƙoshi. Ba daɗe ba kika kuma jin yunwa. Kika ƙara shan ragowar kwaf ɗayan a take kika ji kin ƙoshi. Ba a jima ba still kika kuma jin yunwa. Ranki dole ya ɓaci dan dole ki nemi wani abin ki kuma ci. Tunda wannan yawan nashi bai sa ya gamsar da ke ba. Duk inda abinci yake dole ki nema ki ci, in ba haka ba kuma yunwa ta yi miki lahani. To haka maganin mata yake a jikinmu, idan kika sha ba fa wata ni'ima yake ƙara miki ba. A'a, takin nan dai ce wacce Allah ya baki ita. Ita yake tsinkarwa ta yi ruwa ta taho da gudun tsiya, amma fa ba za ta taɓa gamsar da mai gidanki ba. Yanda kika sha wannan kunun kika ƙoshi lokacin da kika sha, daga baya kika ji yunwa, shi ma haka zai kasance da shi ba shi da gamsuwa ko kaɗan. Ko ya gamsar to na iya wannan lokacin ne, ba za a daɗe ba zai ji sai a hankali. Ko yaya an fi so ki zauna da natural test ɗin da Allah ya halicce ki da shi. Dan shi wannan natural test ɗin shi yake gamsarwa, domin shi ne na ainihin ba fake ba. Akwai maganin da suke gyara wajen, su ne kayan marmari, su kam gina jikinki za su, sannan su tsatsafo da test ɗinki da kuma wasu magungunan waɗanda suke marasa cutarwa. Shi kanshi maganin ba wai ki ta shan shi koyaushe ba, ki dinga amfani da shi sama-sama saboda an fi son original pure test ɗin da Allah ya halicce ki da shi. Shi yasa zaki ga duk yadda yake da gyara jikinki da maganin mata masu tsada bai hana mijinki ya miki kishiya. Idan aka yi sa'a ba ta yi wa kanta illa da shaye-shaye da cushe-cushe ba, sai ki ga hankalin shi ya koma kanta. Duk da ke ɗin kin sha maganin mata kina likin da ni'ima, bai hana ki ga yana rawar kafa akan wata, saboda ya fi samun abin da yake nema a gun wancan. Ke kam sai yawa amma ba mai gamsarwa ba ne. Kwanaki na ga wani postin da yake ta yawo a social media ɗin nan, wai mijinta ya mutu da ran aurenta saboda ta sha maganin mata. Suna ganin ko ni'imar ce ta yawa shi yasa ya kasa hakura haka har ya mutu. Ko kaɗan ba haka abin yake ba. Ta zama mai yawa ne ba gamsarwa, bai samu abin da yake so ba dole ya ki hakura. Mu taimaki kanmu mu gujewa shaye-shayen magungunan da mu bar kanmu da wanda Allah ya halicce mu da shi. Idan ma za mu ƙara, duk da an ce duk yanka ka ƙara da wanka, to mu san wanda za mu sha. Babu babbar illa ma irin matsi, toshe-toshe. Kin san me wannan toshe-toshen yake haifarwa? Infection, PID, daga nan kuma sai kansa. Shi yasa zaki ga kina fama da infection ki ta magani ba sauƙi. Ta yaya zaki ji sauƙi alhali kina wa kanki babbar illa? Kin damu wajen da ba a son ki fiye damun sa. Ki matsa wannan, ki matsa wancan. Dole kina so sai kin burge mai gida, ki kashe kanki ki burge mijinki. Akwai hanyoyi da dama da zaki bi wajen burge mijinki. Ba sai kin cusa wani abu a gaban ki ba, ki sha na sha. Kada ki yadda da maganin matsi, ki sha na sha kawai, don wannan matsin yafi komai masifa, yafi komai illa, yafi komai illa ta mace. Ki yi haƙuri da wannan matsin, ko shi misk, Aisha radiyallahu anhu a wata sau ɗaya take amfani da shi don ta tsaftace wannan karnin na jinin haila. Ke kuma kullum sai kin yi amfani da shi ko kuma bayan kwana biyu. Wannan wajen baya buƙatar wani kamshi kowane iri, ki bar shi yanda Allah ya halicce shi. Muddin zaki tsaftace shi to wallahi kin huta. Sai tsarki da vaginal soap. Da yawa wasu matan suna magana akan ta yaya za a ce su daina wanke wajen da sabulu. To ya za su yi da dattin wajen? Ya zama dole ki daina amfani da ruwan sanyi. Idan ba za ki iya dafawa ba, ki tafasa da yawa ki juye a flax. In kika tashi amfani da shi ki ɗiba ki sirka. Da kin je alwala dole dai za ki yi tsarki. Kafin ki yi tsarki ki wanke lokacin da kike ganin zai yi datti. Ki wanke shi tas da wannan ruwan ɗumin sannan ki yi tsarki. A rana ki wanke wajen sau biyar, duk sanda kika tashi tsarkin alwala ki wanke shi. Ta yaya zai yi datti? Ko ke kike wanka sau biyar a rana ya za ki koma? Shi ma wannan wajen haka ya kamata ki kula da shi. Ba yadda za a yi datti ya samu kafa, dole wajen zai kasance a tsaftace. Ki kiyaye kanki kafin lokacin da na sani, ki kare lafiyar jikinki da kanki, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Sai kula da uwar miji da dangin miji. Duk da na san kun sani bari na tuna muku. Kin san darajar da Allah ya ba wa uwa? Kin sani san zuciya ne ya mantar da mu. Kada ki kuskura ki haɗa kanki da uwar mijinki saboda ta fi ki nesa ba kusa ba, matsayin ku ba ɗaya yake ba. Kowane mahaluki ba sai mijinki ba, an fi son ka kula da iyayenka fiye da kowa, musamman uwa duk da cewa kowa matsayinsa daban. Kula da uwa dole ne, rashin kula da ita kuma taɓewa ne, asalin taɓewa. Mu ɗauko hadisin da na cikin Riyadus Salihin. Akwai dogon hadisi wanda yake sananne a gun kowa. Mutanen da suka shiga kogon dutse ya rufe da su. Ɗaya daga cikinsu ya yi tawassali da wannan. ‘Ya'yansa da matansa da iyayensa duka suna jin yunwa. Da ya samu abin da za su ci, duk da ya bai ‘ya'yansa ƙanana suna kukan yunwa, haka ya juya ya fara kai wa iyayensa. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan ya kai wa iyalinsa. Ta dalilin haka Allah ya masa rahama. Kin ga wannan kenan babbar hujja ce, uwar miji ta fi ki nesa ba kusa ba. Idan ma banda son zuciya, ta yaya zaki kishi da uwar mijinki? Ki aure ɗanta sama taka, ki gan shi da haƙoransa cip, ki ce sai ya bambanta ki da mahaifiyarsa? Ke zaki so ɗanki ya fifita matarsa akan ki? Zaki so yayanki ya fifita matarsa akan taku mahaifiyar? Ki ji tsoron Allah, ki taya mijin kyautatawa mahaifiyarsa. Wallahi idan baya tare da albarka ke kanki ba za ki ji daɗin zama da shi ba. Balle har ya albarka da ciniki a kasuwancinsa. Farantawa iyaye da sa albarkarsa shine buɗin arzikinsu da samun yalwa da gamawa da duniya lafiya. Wanda ba shi tare da albarkar iyaye ba shi samun rahama da rabuwa da duniya lafiya. Kwanaki da daɗewa na ga wani posting wai tana neman shawara, mijinta ya sayo mahaifiyarta les ɗan 20,000, ya sai mata shinkafa irin ta turawa mai tsada. Ita kuma ya sai mata les ɗan 10,000, ya sai mata shinkafa ƴar gwamnati wacce bata kai ta maman shi tsada ba. Ita ta gaji, ai ita ma tana da haƙi, akan me zai fifita uwar shi akan ta?
Kankace mai an fara comment da zagi, kowa yana ganin mijin bai kyauta ba. Wata ma cewa ta ya za a yi haka alhalin ita take kwasar gajiyarsa. Idan dare yayi ya lallabo sannan ya zuba rashin adalci irin wannan. Ya je ya kwana da uwarsa da tunda ya fi santa. Ikon Allah, ku ji son zuciya. Ita kanta wacce ta yi posting din da yayin ta ne yau mamansa haka ba za ta faɗa ba. Da ɗanta ne ya mata wannan hidima ba za ta faɗa ba. To ya kike so yayi? Kina so ita ya bata na 10,000, ke ya baki na 20,000? Idan aka yi haka kina ganin shine adalci? Ko so kike sai muku na kuɗi ɗaya? Idan aka yi hakan kina ganin adalcin ya shigo? Uwa, uwa daban take, ba a haɗa uwa da kowa. Babu babban kuskure irin ki sa uwan miji ido. Kowanne haƙƙinsa daban, amma fa haƙƙinta yafi na kowa. Kyautata mata yafi na kowa, saboda manzon Allah sai da ya ambace ta sau uku sannan ya ambaci uba. Tun farko ki kawar da idan ki da na zuciyarki, ki mai da ita uwa, ki haɗa kai da shi wajen faranta mata. Ki samu soyayya mai ƙarfin gaske a gun mijinki, dan wallahi ya fuskanci kina takun saka da mahaifiyarki ko kina kishi da ita sanar ki zai duk yadda yake son ki. Gwada akan ki, zaki so wanda yake kin mahaifiyarki? Babu ruwanki da duk me zai mata, saboda komai ya mata bai biya ta ba, tana da haƙƙi mai girman gaske a kansa. Uwar miji, ki ji tsoron Allah, idan kika takura wa 'yar wani saboda tana auren ɗanki, wallahi naki 'ya'yan sai sun shiga uku a gun sarkansu. Saboda hadisi ne ingantacce, duk abin da kai sai an maka. Ki kawar da idanki akan kyautatawa ɗanki akan matarsa, dan haƙƙinta ne ya zama dole ya sauke shi. Babu ruwanki da hidimar da zai mata, kada ki ga ke uwa ce kin isa da ɗanki, saboda haka bari ki musguna wa matarsa. To wallahi Allah ba zai baki ba dan kin taɓa haƙƙi. Idan baki da 'ya'ya mata, sai Allah ya baki wata sadakan mara imani da za ta dinga casa ki. Ɗanki ya kasa katabus, kin kasa kai waccan wacce kika takura wani. Ki taya shi bawa matarsa haƙƙinta. Kin fa kowa sani tana da babban haƙƙi a kansa. Kada san zuciya ya saki manta. Allah idan har ya cuce ta ta dalilin ki, Allah ba zai baki ba. Me yasa zaki tsani matar ɗanki? Ba za ki so abin da yake so ba? Ba za ki taya shi sauke babban nauyin da yake kansa na matar shi ba? Me yasa ba za ki tausaya wa ɗanki ba? Idan ke kika haife shi ba fa halitta sa kika yi ba. Babu abin biyayya wajen saba wa mahalicci, babu babban abin kunya irin kishi da matar ɗanki. Kin zubarwa da kanki kima da daraja, ba ma a wajen matar ba har a wajen maƙotanki da ƴan uwanki. Kin zama abar kwatance a layi. Ki ji tsoron Allah, ki so ɗan wani a so naki. Ƙannan miji da yayyansa, musamman mata, wallahi duk abin da kika yi sai an miki. Kada ki rena matar wanki saboda kina kanwan mijinta. Ke ma naki kannan mijin suna jiran ki. Kada ki kuskura ki balle a miki, ki zauna lafiya da ita dan matsayin yaya ki take. Idan ko ba haka ba za ki da na sani lokacin da komai ya caɓe miki saboda haƙƙin matar wanki ba zai baki ba, sai Allah ya saka mata. Rowa, masifa, bala'i. Idan kina da rowa baki da saurin kima ko mutunci balle kwarjini a wajen mutane. Hasali ma kowa haushi ki zai dinga ji, ki zama saniyar ware a cikin al'umma. Ita fa kyauta yalwa ce, idan kika kasance mai kyautatawa to ba za ki taɓa zama cikin rashi ba, domin ita kyauta tana buɗe ƙofofin arziki, rowa kuma tana toshe su ne. Kin ɓoye kin hana kowa, kin ji daɗi? Baki san kanki kika yi wa illa ba? Kin toshe wa kanki da kanki ƙofa wani arzikin da ya tunkaro ki. Sai ki ga mace ta taƙarƙare tana faɗa wa kowa dangin mijinta ba ta santa. Ki ganta abin tausayi, kina yin bincike za ki ga babban marwaciya ce, tana yi wa dangin mijinta ruwa. Ta yaya za su so ki? Ko ba su ba ma wallahi maƙotanki ma ba za su so ki ba. Sannan ba ke ba rahama Allah, saboda hadisi ne ingantacce, mai ruwa ba zai shiga aljanna ba. Subhanallah, ga babbar illar toshe ƙofar arziki, ga rashin samun rahama Ubangiji, uwa uba ga ƙiyayya kowa da zaki sa kanki. Ta yaya zaki rayuwa mai daɗi Allah baya tare da ke? Ta yaya zaki rayuwa mai daɗi kowa na jin haushin ki? Bari na tuna muku wani abu dan na san duk kun sani, tuni ne kawai nawa. Ruwa tana farawa tun yaro yana shekara 2. Yes, haka ne. Da kin fuskanci ɗanki marwaci ne, ki cire soyayya ki raba shi da ita. Misali, kin bashi biskit sai kika ce sanwa ƴan uwanka, ya dage miki ka faɗa ba zai basu ba. Ko kika ce sanwa abokananka yaki, cire soyayya a gaban su ki ƙwace biskit ɗin ki raba su bi ki ba abokanan nashi. Idan ke kaɗai ce, dan ki raba shi da wannan masifar ta ruwa, ki ce ya san miki, in yaki ki ƙwace. Da kin ƙwace zai fasa kuka sosai, kina jin sautin ihun kukan har cikin kwakwalwarki, ki daure ki cije ki shanye wannan soyayya, ki taimake shi ki cire masa wannan mugun ciwon.
Idan yayi kukan ki cije ki masa haka har sau 4 ko sau 3 a jere. Wallahi ba za ki yi sau 6 ba kafin ki ce ya miki da kanshi zai raba yanda ya ga kin yi, ya baki. Ko ya bawa abokansa ko ƴan uwansa ko ya baki da kansa, kafin ma ki ce ya miki zai ce umma gashi. Alhamdulillah, kin ga shikenan kin taimaki kanki, kin taimaki ƴan uwansa. Duk abin da ya samu ba zai bambanta kansa da su ba. Zai zama mutum mai taimako da rashin kiyashi, musamman ma mace, saboda marwaciyar mace bala'i ce, saboda har ƴaƴanta sai ta koya musu. A daure a raba ƴaƴa da ruwa tun suna yara. A nuna musu kyauta dole ce, dan idan kika ƙwace wannan abin za su tabbatar da kyauta ta zama dole. A yi haƙuri a cire soyayyar nan ta a wannan lokacin. Idan kika yi haka kin taimaki kowa, ta dalilin alherinsa kin ga ke ma kin samu rahama. Idan kika fuskanci ɗanki ko ƴarki tana da son kanta, ba ta son kowa ya taɓa abinta, ko tana zaluntar ƴan uwanta, haɗa musu kwanan abinci ɗaya kada ki raba. Wajen kwanciyar su ma ki haɗa musu inda jinsin su ɗaya. Suturar su ma ki haɗa, ki sa wannan ta wannan, ki sa wannan ta wannan, tun suna jin haushi a kwana a tashi za su daina jin haushin. Hakan kin haɗa kan ƴaƴanki, ba za su taɓa jiwa kansu ƙyashin sadaukar da komai nasu akan junansu ba. Soyayya da shakuwa za ta ƙulla a tsakaninsu, za su zama abin sha'awa a gun kowa, amma fa sai an daure. A gurguje a gurguje bari mu taɓa ƴan mata. Mu tattauna abin da ke damun su. Yawanci ƴan mata kaso 98 an taɓa yaudarar su. Kusan kowace budurwa tana da ciwon ƙirji saboda damuwar soyayya. Sai saurayi ya yaudare mu sannan daga baya mu koma wa Allah. Bayan tun ada ya kamata mu san da Allah ba sai mun faɗa cikin halin haƙula'i ba.
Shawarar da zan ba mu, idan har kina son ki kare kanki daga yaudarar saurayi, lokacin da kika yi sabon saurayi, kika gan shi da irin qualities ɗin da kike so. Haɗuwar ku ta farko kada ki sanya, sallolinki na wannan ranar ki yi addu'a, ya Allah, wani sabon saurayin da ne idan alkhairi ne a rayuwata Allah ka tabbatar da alkhairin, idan kuma ba alkhairi ba ne ya Allah ka haɗa da wanda ke mafi alkhairi. Haɗuwar ku ta uku ki tabbata kin yi addu'a istikara a kansa cikin sauƙi, idan shi ba alkhairi ba ne Allah zai raba ku ba tare da ciwon zuciya ko ɓacin rai ba. Haka kawai zaki ga kun rabu ki rasa dalili ki ji ya fice miki a rai duk kuwa haɗuwarsa, kin ga kin sa Allah a lamarinki, Allah kuma ya taimake ki. Idan kuma alkhairi ne sai kiga kin aure shi. Ta yaya zaki addu'a akan wani sha'ani na daban? Yanzu yanzu nan kika yi sallar nafila kika daɗe kina addu'a, bayan kin idar kika kunna music, Indian music ko na Hausa, kina yi kina gida kai kina jin daɗi. Ta yaya Allah zai kalle ki alhali kin haɗa rayuwarki da shagala? Addu'a fa kika gama kuma kin koma sauraron waƙa. Ke da kanki kin san bai dace ba. Ki tawassali da sunan Allah, ki imanin Ubangiji zai amsa miki addu'arki. Ubangiji Allah ya ba mu mazaje na gari. Kada ki cika babban buri wajen zaɓen wanda zaki aura. Ko ba shi da arziki in dai yana da abin da zai ciyar da ki. Kin yadda da addininsa da kyakkyawan mu'amalarsa, ki aure sa kawai. Akwai ingantaccen hadisin da yake cewa iyaye ku aurar da 'ya'yanku ko da mazajen ba su da shi. Allah zai azurta ku dan shine mai azurtawa. Ta dalilin wannan auren sai kiga Allah ya ba ku arziki na ban mamaki. Sau da yawa sai kiga kin kwashe shekaru kina soyayya da saurayinki, lokaci ɗaya ki ji an ce ya auri wata. Abin da zai baki mamaki shine maybe wacce ya aura kin fita komai ya baki ya aure ta. Kin san babban kuskuren ki? Rashin taka tsantsan. Shi fa namiji in yana son ki duk daɗewa ku wallahi ki dinga kafa kafa saboda yana lura da komai naki. Yana sa miki ido ba ke kaɗai ba har tarbiyyar ku. Idan kika fiya ashar kina ganin kun zama ɗaya babu abin da zaki ɓoye masa. Duk yadda yake son ki zai iya rabuwa da ki saboda tunaninsa ba wai soyayya ku ba, a'a akan tarbiyyar yaranki. Ba zai so ki dinga zagin ƴaƴanku ba ko wata ran ma shi da kanshi zaki zaga. Haka in yaga gidanku ba tarbiyya duk yadda yake son ki ya gwammace ya haƙura. Daidai da yanayin maganganun ki ma in ba su yi masa ba ƙyale ki zai yi ko yana son ki. Yaya kike? Mai saurin fushi ce? Ko masifaffiya ce? Kina da rainin mutum? Ko mai haƙuri ce? Ko kuma a'a ballagaza ce baki da aji ko kaɗan, ko kuma gidanku ba tarbiyya. Da ya fuskanci abu mara kyau shikenan sai ki ga yayi baya baya da ki, ki rasa dalili. Wani ma ba zai yi baya baya da ke ba sai dai kwatsam ki ji an ce yayi aure. Ki ce ya yaudare ki alhali shi kuma akwai wata illa da ya hango duk kankantar ta ta dalilin ta ya rabu da ki. Da zaki samu wani aminin sa ki ce ya faɗa miki akan me yasa bai aure ki ba. Idan har aminin nasa yana jin tausayin ki zai ce wai dan abu kaza da kaza. A ganin ki ba babban abu ba ne, idan har yana son ki ba zai ki ki ba. Shi kuma a ganin sa wannan kankanin abun wata rana zai girma ya wuce tunaninsa. Misali, kina hira da shi, kanin ki ya zo ce anti ki zo in ji mama. Daɗin soyayya ya kwashe ki ba kya son abin da zai raba hirar ku da shi. Kika ce wa kanin naki ina zuwa. Kawai kika ci gaba da hirar ki har zuwa can wani lokaci, har sai ya yi miki tuni mama fa tana kira. Kika basar, ai zan je. Maybe ma shi zai takura mai ki je sannan zaki tafi. Kin ki zuwa kira mama saboda kina son shi ba kya son abin da zai raba hirar ku da shi. Shi kuma yana kallon ki mara tarbiya, maman ki na kiran ki kin ki zuwa. Ya tabbata ba kya girmama iyayenki. Duk lokacin da ya aure ki idan kika yi baki haka zai ta kiran ki ki zuwa. Amma da mama ta aiko ki je kada ki bar yaron ya je ya ce kina zuwa. Ba tare da kin nemi izinin sa ba ki ce masa kai haƙuri bari na je mama tana kira, ku tafi da yaron. Zai tabbatar da kin san darajar iyayenki, kina daraja su. Mu dage da addu'a dare da rana, safiya da maraice, ki zama mai takawa da tsoron Allah. Ki tsarkake harshenki, ba ruwanki da yin gulma wata ki ji da kanki. Kada burin duniya ya mamaye ruhinki, babban burin ki ya zama samun falalar Ubangiji, babban burin ki ya kasance samun rahama Allah. Dan me Allah ya halicce mu? Dan mu bauta masa, ba dan ki cika wa kanki wani buri na can daban na duniya ba. Ko da kina da wasu burukan tunda ba a rasa mutum da buri, manyan burukan ki ya zama shine na Allah. Samun falala da rahamarsa da cetonsa da ceton annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai bayanai da yawa a bakina, ga lokaci na hararan mu, dole na katse a nan mu haɗa gaba insha Allah. Ta yi addu'ar rufe taro aka watse jikin kowa a sanye, dan malama Maryam garkuwa ta sanyaya musu jiki matuƙa. Yamma na yi aka fara shirin kai amare jikinsu a sanyaye, kowace tana tunanin rabuwa da junansu saboda shakuwar da suka yi. Bayan sun yi wanka aka shirya su cikin las mai shegin kyau, kowace aka kai ta ɗakin ta suna rusa uban kuka tamkar ba za su kuma haɗuwa ba. Sai da suka karya wa kowa zuciyarsa, mutane da dama sun zubar musu da kwalla saboda tausayin rabuwarsu bayan sun shaku da juna sosai. Nan cikin GRA, ce Christian aka kai su, unguwa guda Abba ya ware aka yi wa kowa ginin gidaje nasu iri ɗaya. Janet na zaune a gefen gadonta tana zubar da hawaye tana tana rayuwarta da 'yan uwanta. Da irin bidirin da suke, ɗakin kowace daban amma kullum suna tare da ita. Wata ran ma a ɗakin nata suke kwana saboda shakuwa. Yau gashi sun rabu, wannan rayuwar ta wuce ta zama tarihi. Tana son 'yan uwanta sosai, gashi yanzu sun rabu kowace an kai ta gidan mijinta. Kuka sosai take yi. Satin su biyu a Dubai suka wuce Singapore, sun sha amarcin su sosai, sun nuna junansu soyayya. Satin su biyu a can Abba ya kira su a waya, akan su zo Hajiya Murja ba ta da lafiya sosai. Ba shiri suka dawo ba tare da sun yi adadin kwanakin da suke son su yi ba. Tun a cikin jirgi Jannat take kuka, saboda ban san yadda jikin Hajiya Murjan yake ba. Gaba ɗayansu hankalinsu a tashe yake har suka dawo Najeriya. Kai tsaye gidansu suka wuce, suka tadda shi empty ba kowa, suna asibiti. Mai gadin su ne ya faɗa musu asibitin da suke, nan cikin GRA Lami da Christian, kai tsaye asibitin suka zarci. A babban ɗaki suke wanda aka ware shi saboda kwantar da manyan mutane. Tunda suka shiga hankalin ƴan uwansu ya dawo kansu, kowa na mamakin dawowar tasu dan ba su yi tsammanin dawowar tasu a yanzu ba. Hajiya Murjana kwance akan gadon marasa lafiya ta rame, kana ganin ta kasan ta sha jinya. Da sauri ta tashi daga kwanciyar da ta yi tana kallon su, fuskar ta ɗauke da murmushi, hannu ta miƙo wa Jannat. Alhamdulillah Jannat kin dawo? Zo na riƙe ki na ji ko ke ce ba ki zo kike min ba. Hawaye fal irin Jannat ta karasa kusa ita ta riƙe hannunta kam, tamkar wacce za a ƙwace ta.
Hannu ta miƙo Khalil da yake tsaye yana kallon su, fuskar shi ɗauke da tausayin su. Matso Khalil, na gode wa Allah da ya dawo min da ku lafiya, ban mutu ba. Hajiya Nabila da take gefenta a zaune ta yi tagumi, muryarta a sanye ta ce, "Haba Murja, tun yaushe zan faɗa miki daina wannan zancen. Cuta ba mutuwa bace. Kin damu baki ga Jannat ita da Khalil ba. Damuwa hakan han ciwon ke tashi. Ga sunan sun dawo kusa da ke, ki saki ranki. Ki daina sa damuwa a ranki, Allah zai kiyaye miki su." Ta ƙarasa idan ta fal hawaye. Tunda ta fara magana falon yayi tsit, suna kallon ta har ta gama. Wani irin murmushi Hajiya Murja ta yi cikin muryar marasa lafiya da suka fara warwarewa ta yi magana. Ba na ji na daidai idan har ba na jin numfashin su kusa da ni. Babban buri na duk na waiwaya na ga idanun ƴaƴana. Momi ta sa baki. Yanzu ga sanan sun dawo kusa da ke, ki cire damuwa Murja, ƴaƴanki sun dawo. Dadi da Abba ne ba su ce komai ba sai bin su da ido. Jannat da hawaye suka cika mata ido tuni suka balle, hawaye ke zuba kamar an buɗe famfo. Zaro ido Sultana ta tana kallon Jannat da ke tsiyayar kwalla. Anta Jannat, hawayen me kike yi? Kun tafi kun bar mu da kewa, kina can kuna hutawa, kin yi kiba, kin kyau. Kin zama katuwa, kin bar Umma da kewa, gashi nan har ciwon ta sai da ya tashi. Kukan me zaki? Ai mun gama kuka tun da ta warke. Fatan mu Allah ya ba ta lafiya, ki kuma Allah ya sauke ki lafiya. Idan ta fal hawaye, hakan bai hana ta jefa Sultan da uban harara ba, kamar idanuwanta za su faɗo. Hajiya Nabila sun kuyar da kai ta yi fuskar ta kunshe da murmushin jin daɗi dan ta ga yadda ta canza, alamu akwai motsi a cikinta, dan ga alamu nan baro-baro sun bayyana. Momi kam Alhamdulillah ta yi zuciyarta na jin daɗin samun jikanta na farko a duniya, ita ma yau ta zama kaka. Ƙara riƙe hannun Hajiya Murja ta yi tana hararar Sultana kaɗan. Karke matsa mata, yanzu lallashi take buƙata, Allah ya sauƙi jika na lafiya. Dukansu suka amsa da amin. Hajiya mu tace banda muna asibiti da na yi guda, alhamdulillah, ina kallon ki na san jikata akwai kyakkyawan motsi a jikinta. Tuni ya kalli ya manta da inda yake. Hajiya mu, daga gaske Jannat tana da ciki? Hararar wasa ta yi masa cikin wasa ta ce a'a, ba ta da shi sai katon toilet.
Dadi da Abba ficewa suka yi, fuskokin su kunshe da murmushin wannan labarin samun karuwa da suka yi. Khalil ne ya hamdala mai cike da zakuwa da murna matuƙa dan bai taɓa tunanin ajiyar tashi ta zaune ba. Alhamdulillah, na zama baba ne ma Allah, na gode maka da wannan ni'ima. Jannat, Allah ya bi aiki. Sultana kwashewa ta da dariya da sauri ta kame baki tana kallon Hajiya Murja. Ta waiwayo kan ya Khalil da ya zuba wa Jannat ido yana ji kamar ya haɗiye ta. Majnun, kalli Umma da Hajiyar mu da Momi, kada kai sibil da baka. Waiwayo waye fuskarsa kamar an masa albishir, ko kaɗan ba zai iya kiyasta yadda yake ji game da farin ciki ba. Su ma suna cike da murna sun samu jikansu na farko. Kada ki damu kanwata, yau babu wannan. Abu ne na farin ciki, ba zan iya kista miki yadda nake ji ba. Zan zama uba ga ɗan da Jannat ta haifa mana. Da sauri Jannat ta kwatsa shi da shagwaba. Haba ya Khalil, ka bari mana, kana kallon su Momi fa. Kama bakin sai yana kallon ta. Sorry, sorry beauty na, kada ki fushi da ni, kin san baki kadai bace. Murmushi ya Murja ta yi. Ya Khalil angon karni, kwantar da hankalinka, ba za ta yi fushi ba. Ina ita ina yin fushi bayan ta san ba ita kadai bace. Jannat yi shiru, saki fuskar. Salati Momi ta yi, Hajiya Nabila ta taya ta. Oh zamani. Nabila, kalli ikon Allah, uwa da 'ya'yanta tana taya su sakarci. Hajiya Nabila ta ce, kasa magana ne, uwar da 'ya'yan sai a hankali. Hajiya mu ta yi dariya tana kallon su, kunga kada ku matsa wa jikokina, kuma ba a hana ku ba, ku ƙyale su su warwasa. Hindi da ta zabga tagumi tana mamakin surutunsu da rashin kunya, ta yamutsa fuska. Wai kuma ta asibiti muke? Hajiya Murja ta kalli Hindu, Hindu na warke, ni kan babu wata sauran cuta, kuma yanzu babban fatan mu Allah ya sauƙi ta lafiya. Ta karasa magana tana kallon Janet fuskar ta kunshe da murmushi. Kwanan sabi da dawowa aka sallama Hajiya Murja daga asibiti saboda ta warke. Hankalin dangi biyu na kan cikin Jannat, dan sai da suka sa aka yi mata text a nan asibitin aka tabbatar tana da shiga ciki na wata 2. Kaf dangi sai da suka san da zaman cikin, dan ce family har dan ƙaramin biki suka yi. Shi kam Alhaji Adam ce kallon dangin nasa kawai yake, amma zuciyarsa na kin amincewa da su saboda cike yake da zargin su. Tana kwance jikin ya Khalil tana cin magarya dan ba ta laulayi ko kaɗan. Sai ɗan karen kwaɗayi, kusan komai ta gani burge ta yake. Suna kallon tashar Liberty TV, bayan sun gama ne suka fara na farashin kasuwa. Suna nuna hotunan kayayyakin abinci, karab idan ta kai kan wani garin kwaki, tuni ta ji tana sha'awarsa. Musamman jiƙaƙƙe mai siga da gyaɗa da gishiri, irin haɗin da suke lokacin da suna gidan Maman David. Abinka da renon yare, tuno haɗin ta yi. Ta haɗi yawu da sauri ta kalli ya Khalil da yake ƙoƙarin canza wata channel ɗin. Ya Khalil, ina son garin kwaki please yanzu. Ajiye remote ɗin yayi da sauri yana kallon ta. Okay beauty na, duk abin da yake so cikin sauri zan kawo miki, saboda ba na son ajiya ta ta wahala. Ta zame daga jikinsa ya miƙe ya sunkuyo daidai cikin ta ya shafa shi kamar yadda yake kullum. Baby na, zan je na siyo maka garin kwaki yanzu na dawo. Ba na son na dinga nesa da kai, amma zan bar amanarka a hannun mamanka ta kula min da kai. Ya ƙara shafa cikin, me zan siyo maka? Kwaɓa baki Jannat dai, ya tashi yana kallon fuskar ta ya manna mata wani kyakkyawan kiss a fuskar ta ya fice. Bai jima da fita bai dawo da sauri, beauty na, ban yi mantuwa ba? Ta kalle shi da mamaki. Ya kalli baka manta komai ba. Ya dan zaro ido, anya kuwa? Turo baki tai. Please ka tafi ka je, na matsayin shagarin nan. Ya rufe hannunsa yi. Sorry, sorry Janna, ina tunanin kamar na yi mantuwa. Oh, da sauri yayi wajen ta ya dage mata riga ya manna wa cikin nata kiss. Zan dawo yanzu nan, ban yadda da motsi mai ƙarfi ba, kada ki bige min ajiyata. Sannan ki kula min da ita da kuma kanki, yanzu zan dawo. Kallon shi take cike da zakuwa ne ya tafi ya kawo mata dan ta matsi ta sha, marmarinsa ya ishe ta. Ya fice yana dariya, yana fita ta saki ajiyar zuciya. Kafin ta ƙara motsawa ya shigo yana dariya ƙasa-ƙasa, tana ƙoƙarin magana ya katse ta. Sorry, sorry, na yi mantuwa, zan yi missing ɗinki na wasu 'yan lokuta kafin na dawo, ki kula min da kanki. Ya fice daga falon tana jin ƙaran tashin motarsa, sannan ta saki numfashi tana girgiza kai, fuskar ta ɗauke da dariya mara sauti. Ya Khalil kenan, ta furta a hankali kamar mai raɗa. Take shingida akan kujera ba ta daɗe da kwanciya ba bacci ya awon gaba da ita.
Bata farka ba sai da ta kwashe awa 4. Da sauri ta tashi ta yi sallah dan lokacin har ya ƙure. Ta kalli agogo 5:12 na yamma. Ta yi ajiye zuciya tana mamaki me hana Khalil dawowa, ga sha'awar garin kwakin ya ishe ta, dan ko baccin da ta yi mafarkinsa ta yi. Ta jinyo waya ta yi kiran shi, waya a kashe, ɗan ƙaramin tsaki ta ja. Ta miƙe da sauri ta fita haraba gidan, mai aikinsa ta kira ta ce ta je ta siyo mata garin kwaki. Ta koma falo ta kunna TV tana kallo. Bata jima ba mai aikin ta dawo, ta ce ta haɗa mata shi yanzun nan. Bata daɗe bata kawo mata, ta kalli haɗin yawunta ya tsinke. Tunda ta fara sha, sai da ta kusa shanyewa sannan ta ajiye ba dan ba ta so ba, sai dan cikinta ya cika, hankalinta ya kwanta tunda ta sha garin. Wayarta ta ɗauko da take kusa da ita, ta kira wayar shi still a kashe. Daidai lokacin da aka kira sallar magariba, ta miƙe tana mamakin wannan abin. Bayan ta idar da sallah ta kuma kira, shiru a kashe, ranta ya ɓaci sosai, tana tambaya kanta, me yasa ya Khalil ya kashe waya? Ta zauna lazimi, bayan ta gama azkar ta kuma kira ma shiru, hankalinta ya fara tashi. Ta kira namban momi, momi ta ce bai zo ba. Ta ajiye wayar tana tunanin me za ta yi. Haka dai ta kiran waya a kashe, ta kwalla ta taran mata, tana korafin muddin ya dawo za ta nuna masa ɓacin ranta. A haka har aka kira isha'i, ta tashi ta yi sallah tana addu'a Allah ya dawo mata da shi lafiya. Ta kuma kiran wayar nan ma still a kashe. Wasu wasu har wajen ƙarfe 12:30 na dare, babu shi babu labarinsa. Wayar shi a kashe, hankalinta ya mummunan tashi. Kuka sosai take yi, ta kira 'yan gidansa duka ba wanda ya je gidansa, hankalinsa ya tashi sosai. Karfe 1 na dare suna cikin gidanta, kowa ƙoƙarin kiran nan ba yake a kashe. Janet kam kuka take ba na wasa ba, zazzaɓi ya rufe ta, ilahirinsu cikin firgici da tsoro suke. Kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa a kuntace, sun yi zugum a falon Jannat. Manyan matan ne kawai ba sa kuka, Sultana da Hinda, Hajjiya Murja da Rubayya kuka suke sosai, babu mai rarrashin wani. Suna cikin wannan halin na haula'i har aka kira sallar asuba, babu wanda ya rintsa dan idan kowa a bushe yake. Jikinsu a sanye suka je suka sallah, mazan suka dawo. Suka tattauna, nan da nan suka ba wa police report da hotunansa. Yinin rana haka suka yi na babu wanda ya iya shan koda ruwa. Alhaji Adam ce ya kasa zaune ya kasa tsaye, sun tayi kawai yake yi, daɗi yana lallashin sa. Ilahirin jikinsa gumi yake fidda, wasan batu kawai yake. Zuciyarsa na zargin danginsa. Cikin masifa da jin zafi yake magana. Dr. Bashir, na gaji, na gaji, dangina azzalumai ne, makiya ne, su suka sace min ƴaƴana suka ɓata min rayuwa da bakin ciki. Bayan Allah ya dawo min da su suka kira mu a waya suka shaida mana duk sai sun kashe mu. Shine za su fara da Khalil? Me yayi musu? Ni ne abokin gaban su kashe ni su ƙyale ƴaƴana. Khalil ba sace shi aka yi ba, akwai abin da ke son faruwa da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka kare min ɗana.
Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 21. A yau dai daren da aka yi mai amfani ne domin labari ya yi tsayi. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing kamar yadda kuka saba. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.